To a ƙarshe, ban sani ba ku a matakin wato ƙungiyoyin farar hula, musamman ku ƙungiyar da kake jagoranta, a wani mataki kuke ganin za ku ɗauka idan har abin nan bai canza ba?
Ai na ga maka shi a dunkule. Ko dai shugabanni su ta yi duka wa'annan wuraren su je su yi zaman dirshe. Idan hada shugaban ƙasa ta yi masa tsauri, gwamnonin arewa su haɗu ga baki ɗayansu su ta yi hada shugaban ƙasa. Sarakunan arewa su haɗu ga baki ɗayansu su ta yi hada mai martaba sarki musulmi. 'Yan majalisa, sanatoci su ta yi majalisa su yi zaman dirshe. 'Yan majalisunmu da ke da kwayan tarayya su ta yi majalisu su yi zaman dirshe. Majalisu da ke da kwayan na jihohi su rihe su ga baki ɗaya su koma su yi zaman dirshe a gidan gwamnati na wannan jihar, su ce dukkan su ba za su tashi ba har sai an kawo gaya musu hanyoyin da za a bi a kawo matsalar ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da ita a arewacin Najeriya.
Kuma da kana ganin wannan abubuwan da kake faɗa za su iya yi?
Ai idan dai akwai will, in dai har wa'annan mutanen suna yi ne saboda al'umma, idan har wa'annan mutanen suna da kishin al'umma su a cikin zuciyarsu, idan har waɗannan mutanen ba ƙuri'a bace muradin su, a'a ƙoƙarin kare lafiya da dukiyoyi da walwalar al'umma suke gaban su, ina ga maka wannan ba na abu ba ne. Duk inda aka yi wannan magana, kajin da aka ce ya tashi hankali, kajin da aka ce wani ya maro ni, kajin da aka ce wani ya bugi wani, ai abin da aka yi magana zaman dirshe ne. Gwamnonin nan suna zuwa su yi mitin da shugaban kasa. Duk da suka je mitin da shugaban kasa su gaya maki cewa ya excellency, yau ba za mu tashi nan ba har sai an yi maganin abin da ke faruwa ga mutanenmu. Yan majalisa suna zuwa majalisa can ba, duk wanda ya shiga can ba su yanke su ce Mr. Speaker, yau ba za mu tashi nan ba har sai an gaya mana hanyoyin da za a magance matsalolin da ke faruwa a arewa. Sarakuna in suka tafi da mai martaba sarki musulmi su gaya ma duniya cewa mu sarakunan arewacin Najeriya gabaki ɗayan mu ga mu nan da mai martaba sarki musulmi, ba za mu tashi ba sai an gaya mana yanda za a yi magance matsalolin da ke faruwar mu. Malaman mu su hito da babban murya a mimbarorinsu da ke da kai duka inda suke wa'azi, su hito su gaya ma shugaban kasa cewa al'umma arewa suna cikin bala'i, suna cikin tashin hankali. Malam Ismail, akwai tashin hankali a ce yaro ɗan shekara 7, 8, 9, 10 suke firamare, a ce yau wannan an kama shi, an kora shi, an da shi daji, bai san inda zai ci abinci, bai san inda zai sha abinci. Malam Ismail, bai san wa zai kula da shi ba, amma duk da haka a ce wannan abin bai isa hito mai magana ba.
Na samu wasu rahotanni ma da ke nuna cewa ɗaya daga cikin yaran akwai waɗanda suka fara jigata, wasu kuma ma kila kaman an fa ana tunanin sun rasa rayukansu.
Malam Ismail, kai magana rasa rayuka nan wurin ai bata mata su ba. Ai Allah kaɗai zai iya hana rasa rayuka wajen waɗannan yara. Yaro ne ke gida, idan lokacin cin abinci ko kuma ya ji yunwa, babu ruwan shi da lokaci, zai kuka ya ihu mama shi ta bashi abinci. Wai baka tambaye ni ba ina magana ƴan matan Gusau, yaran da aka ɗauke na Gusau, yau kwanan su nawa a hannun bandit ɗin nan? Ƴaƴa mata a ɗauke su, amma kowa ya kasa hitowa ya magana a huɗu gaskiya saboda tumasanci da fadanci, saboda san abin duniya, saboda ƙin Allah. Sannan kuma ka ɗauki manin cewa all is well a arewacin Najeriya. Wallahi idan ba mu ta daga wannan yanayin da muke ciki ba, mutane ba su yi to suka faɗin gaskiya ba, to ina tabbatar maka da yaƙi gafe yake da cinye arewacin Najeriya. Sai dai Allah tsare. Da ƙarshe muna jajanta ma al'umma da duka waɗannan abubuwan suka faru a gare su, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, waɗanda ke hannun waɗannan 'yan ta'adda, muna addu'a Allah ya kuɓutar da su da aminci da salama.